Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ni Sadiya Jafar a Jaruma Novels TV, inda muke kawo muku labarai masu cike da nishaɗi, hikima da darussa masu taɓa zuciya. A yau za mu fara da sabon littafinmu mai taken Raunin Duniya, wanda zai baku dariya, kuka da tunani. Ku zauna lafiya ku saurara. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sauran littattafai idan mun ɗaura. Mun gode. Bismillahirrahmanirrahim. Raunin Duniya, babi na 1. Mam, don Allah mama, Abi ba shi da lafiya sosai, kin sani mama. Idan kika tafi waye zai kula da mu? Idan kika tafi mama, waye zai kula da Abi? Muryar yaron da gaba ɗaya ba zai haura shekara 13 ba kenan take fita cikin wani irin sanyi da matsanancin rauni, wanda ko da ba a gaya maka ba, ko da kuma baka kalli fuskar nan da ke jike da hawaye ba, ko da baka kalli hannuwansa da ke rawa ba wanda ke tallafe da majinyacin da ke zaune tsakanin cinyoyinsa, ba za ka fahimci yana cikin matuƙar kaɗuwa, razani tare da zallar firgici. Idanun shi ƙur bisa kanta yana fatan jin ƙididdigaggun kalmomin "Na fasa tafiya" daga bakinta, duk kuwa da cewa ba wani abu guda ɗaya tal da ya bashi alama komai ƙanƙantar ta take nuni da za ta iya janyewar. A maimakon haka ma sai take gyara yafan mayafinta da ke saman kanta, ta duka tana cusa ragowar kayanta da ba su samu gurbi ba cikin baƙar jakar gabanta. Don Allah Mariya, ba don ni ba, ko don yaron nan ki yi haƙuri ki zauna ki rungume su. Ni tawa mai sauƙi ce, ina da tabbacin kwanaki ƙalilan ne suka rage min, su ɗin dai su ne abin dubawar. Mutumin da rashin lafiya da kuma talauci suka yi magamayya da matsin rayuwa suka yi wa kowane sashe na halittar jikinsa illa, ya yi magana da ƙyar yana fidda numfarfashi kamar numfashin nasa za ya ƙwace daga tsakankanin ƙirjinsa zuwa huhunsa. Ɗauke dubansa ya yi daga kan fuskar mutumin da yake mahaifi a gare shi, ya maida kanta, zuciyarsa na narkewa da wani irin tausayin kansu gaba ɗaya idan ka ɗebe ita. Bugun zuciyarsa na sake daɗuwa da tsananin tashin hankali da tausayi na daban kamar zai fasa zuciyarsa ta tsage. Ya jima yana begen jin fitar wasu kalmomi daga bakin mahaifinsu wanda aƙalla yau kusan kwanaki 10 cif kenan baya in baya mm. Ya kashe darare masu yawa yana kasa kunnen ya ji wani abu daga bakinsa, sai gashi a yau bakin ya buɗu, amma kuma sun buɗu ne saboda tsananin bala'i da firgici da take shirin jefa rayuwarsu. Ba wai ya buɗu ba ne da zummar musu magana da kyawawan kalmomin nan da baya rabo da su a kansu. Idanunsa cike da fatan zuciyarta za ta rusuna daga kalaman mahaifinsu, ko don kalmar mutuwa da ya ambatar wa kansa, wadda ta zama ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya ya ji ina ma bai yi maganar ba. Ina ma shiru ya yi da bakinsa duk da tarin buri da begen ya ji ya yi maganar wanda ya cika zuciyarsa. Yana tsaka da wannan shawagin cikin zuciyar zato da fata, ya sake jin busasshiyar muryar mahaifin nasa mara aman sauti yana sake tattara dukkan juriyarsa yana faɗin, "Mariya, idan kika tafi waye zai kula da su?" A fusace ta waiwayo ta watsa masa wani irin kallo tana rataye jakarta bisa kafaɗa. Da su na zo? Ai dama a nan na same su kuma a nan ɗin zan bar su. Ɗan da uwansu ke mutuwa ma a lokacin da ta haife su yanzu haka suna rayuwa sun fi miliyan bare waɗanda suka kai shekara 13 da 8. Tana kaiwa nan ta soma ɗaga ƙafafunta tana baiwa ɗakin takun bankwana, abin da ya bashi tabbacin da gaske fa take ba za ta rusuna ba, da alama kuma ba abin da zai sanya ta rusuna ɗin. Bai san wani tunani ya kamata ya yi ba, don a sannan ƙwaƙwalwarsa ta yi ƙanƙanta da ɗaukan dukkan waɗannan abubuwan bare har ya rarrabe hukuncin da ya dace da wanda bai dace ba. Sai ya tsince shi a gabanta, riƙe da ƙafafunta yana ƙaramin kuka da iya dukkan ƙarfinsa a shekarunsa. Dubansa ta yi kamar za ta ƙwace ƙafar, sai kuma ta saka hannu ta ɗago shi ta maido shi ta zauna tana cewa, "Nan ɗin shine dolen ku, a nan za ku zauna ba da daɗi ko babu daɗi, da wuya ko babu. Idan na ce ni ma zan ci gaba da zama, dukanmu ni da ku za a yi haihuwar guzuma ne. Ni kwance ku kwance, baban ku ma kwance. Gwara na matsa kaɗan, wataƙila rabon yana gaba." Cak magana ta yi wa zuciyarsa tsayuwar mashi, idanuwansa suna iya hangen mahaifinsa yana runtse idanunsa, sai ya zare nasa idanu yana maida kan yaron da ya yunƙura zai bi bayanta bayan fitar ta ƙofar ɗakin. Wata gigitacciyar tsawar da ta girmi shekarunsa ya daka masa. "Dawo ka zauna, za mu rayu, za mu rayu da mahaifinmu, za mu rayu da wuya ko da daɗi, za mu rayu da farin ciki ko babu, mu ɗin dolen junanmu ne yanzu, ba mu da kowa sai kawunanmu sai mahaifinmu." Ya ƙarashe magana yana numfarfashi ƙirjinsa yana ɗagawa sama da ƙasa. Cak ta tsaya ta kuma waiwayo, idanunsa suka sarƙafe guri guda. Ba sanin shekara 1 ko 2 ta yi masa ba, ba kuma sanin shanu ta yi masa ba. Ta san ɗabi'unsa da ke zubi da ɗabi'un mutumin da ya ɗauki wani dogon zango na zamani ko kuma ƙarni cikin sararin duniya. Ɗabi'un da sukan jefa ta duniyar mamaki a wasu lokutan.
Amma ko a shifcin ƙwaƙwale bata taɓa tunanin fitar waɗannan kalamai masu tsananin zafi daga harshensa ba. Kalaman da suka jeru da kyau kuma suka isar da saƙo tamkar dai ya jima yana ajiyar su. Kamar kuma rubuta masa su aka yi ɗauki dogon lokaci yana gwajin yadda zai furta su. Yadda ta zara idanunta daga kanshi haka ya zara nasa, sai ya maida dukkan yunƙurinsa wajen ƙoƙarin kwantar da mahaifinsa yadda za ya ji daɗin kwanciyar. Jikinsa ya ƙara nauyi ya kuma sake, sai dai duk da haka numfashi na fita ta ƙofofin hancinsa, abin da ya sanya sam tunaninsa bai kai kan komai ba. Ba shi da wani sauran fata a kanta, amma kuma hankalinsa ya gaza ɗaukewa daga kanta. Yana lissafe da takun takalminta sanda take ficewa daga cikin gidansu. Fitar da har yanzu ta kasa barin ƙwaƙwalwarsa, fitar da har yanzu take masa matsanancin ciwo, fitar da ya alaƙanta ta da sila kuma mabuɗin afkuwar kowane irin tsanani da matsin rayuwa. Idanunsa da suka ƙanƙance suka kuma sake shigewa ciki saboda tsananin kuka da tashin hankali ya buɗe, ya jefa idanunsa gefensa hannun hagunsa, ya kuma aza idanunsa saman shimfiɗaɗɗiyar lumsasshiyar shimfiɗar, shimfiɗar da kwanaki 3 kenan da matuwar mamallakiyarta, shimfiɗar da kwanaki 3 da suka gabata iwar haka suna tare da mai shimfiɗar. Kaka a gare su, mahaifiya ga mahaifinsu wadda ta zame musu bango jigo kuma majingina a gare su bayan rasuwar mahaifinsu. Har yau ya kasa sanya hannu ya tattara shimfiɗar, haka nan babu wanda ya damu ya ɗauke ta. Yo ina aka damu da su ma ballantana abin da ke cikin gidan. Su ɗin ba wasu ba ne, ba su da abin da za su ba wa jama'ar zaman makoki, ba su da gata, ba su da wani tsayayye da zai tsaya ya taya su jimamin rasa kakar tasu da suka zauna da ita shekaru 3 cikin tsanani da kuma zazzafar gwagwarmaya irin wadda ke zamantowa tsere ne tsakankanin tsanani da kuma sassauci cikin tsananin. Hawayen nan da ya kasa yankewa daga idanunsa ne suka sake ɓullowa. Har yau gani yake yi wasa ne, har yanzu gani yake Jadda za ta dawo. Shuɗewarta ya dawo masa da mikin rasuwar mahaifinsa, sai yake jin kamar yau ne ya rasu, kamar a yau ne ya yi bankwana da duniya, kamar a yau ne mama ta sanya ƙafafu ta fice ta bar su. Tafiyar da ta zama wani yanki na tunzura yanayin rashin lafiyar Abi. Tafiyar kuma da ta zama kamar ta tafi da ruhi da kuma rayuwarsa. Hannunsa ɗaya ya sanya ya riƙe wuyansa da kyau kamar yana shirin shaƙe kansa. Wasu murtuka-murtukan jijiyoyi suka fito bisa saman kansa da goshinsa suka yi layi raɗa-raɗa. Kalar da idanunsa ya yi ya sake ninkuwa da kalar ja ainun. Kuka da hawaye mai zafi yake sake yanke masa. Matuƙar maƙurar ƙiyayyar jinin mahaifiyarsa yana tsartuwa cikin kowane sashe da lungu na gangar jiki da zuciyarsa. Hamma, ham. Yaron da ya faɗo ɗakin ya dakata da kiran da yake jera masa. Cikin wannan yanayin ya waiwayo yana kallonsa. Sai yaron ya ɗan ja da baya don ya tsorata da yadda ya ga fuskarsa. Yanayi ne da ke sanya masa tsoron Hamman nasa sosai. Duk sanda ya gan shi a irin haka sai ya dinga ganin kamar ba Hamma ɗinsa ba. Ya lura da hakan shi ma. Wannan ya saka shi zare hannunsa daga wuyansa yana tattaro wani irin yawu mai tauri da kauri yana haɗiyewa da ƙyar kamar mai haɗiyar duwatsu. Ya kai zuciyarsa can nesa ya kuma gyara harshensa sannan ya jefa masa tambaya. Menene? Murya da jikinsa suna ɗan yin rawa ya soma faɗin. Abba ne, Abban su Faruk ne ya ce ka zo yana soro. Idanunsa ya sauke yana jin wani kaso na rahama da sassauci suna sauka a zuciyarsa. Mutum ƙwaya ɗaya tak a duniya da ganinsa ko jin kiransa yake shaida masa zuwan alkhairi, sauƙi, sassauci ko rangwame daga dukkan wani hali da suke ciki. Yana tafe amma yana jin kamar ba a kan ƙafafunsa yake tafiya ba. Yana tafe yana jin kamar tsakankanin sama da ƙasa yake saboda tashin hankalin yunwa har ma da ƙishi. Ko sau ɗaya bayan rasuwar ya gaza kai ƙwayar abinci bakinsa daga abincin da maƙota ke saka musu jifa-jifa. Yana da dafe da bango yana wulga idanunsa ga sararin tsakar gidan nasu da ya zama kamar filin sukuwa. Ya zama fetal ya sake faɗi, abin da ke alamta masa cewa lallai sun sake rasa wani bangon kuma madafa. Dattijo mai cikar kamala wanda duka-duka shekarun haihuwarsa a duniya ba za su haura 45 ba, amma alamu sun nuna muraran shi ɗin mai ginanne kuma lafiyayyen jiki ne da ke iya cinye shekaru. Yana sanye da yadin kufta da ya sha aikin hannu wanda ya ƙara masa cikar kamala. Ya tura hularsa baya, ƙafarsa sanye da silifa ɗan Madina wanda ke zamantowa ɗaya daga cikin ɗabi'unsa a lokuta da dama idan za ya fito guraren da bai wuce masallacin cikin unguwa ba ko wata unguwa ta kurkusa a cikin abin hawansa ko a ƙafa. A raunane suke kallon juna shi da shi, ganin sa sai ya sake sakawa zuciyarsa wani raunin. Yana shirin duƙawa ya gaida shi ya tallabe shi. Tashi tashi, sannu da ƙoƙari, sannu ya haƙuri. Akwai wai abin da kuke buƙatar ɗauka ta cikin gidan? Ya tambaye shi yana duban sa. Bai gane komai Abban yake son faɗa ba, don haka ya dube shi sosai. Gidana zan wuce da ku, ba za a bar ku ku dinga kwana kuna tashi gidan da ba kowa a cikinsa ba sai ku kaɗai. Muryar nan da ta nuƙu ƙwarai cikin wahala da gararan ba ya buɗe. Sai kayan sawar mu. Ɗauko abin da ya sawwaƙa a kulle gidan.
Yi magana yana kama hannun ƙaramin ƙanin nasa da ke kusa da shi. Sanda yake haɗa kayan kudu da yamma, gabas da arewa na zuciyarsa a cakuɗe yake da tunani. Za su koma gidan Abba, gidan su Faruk? Tabbas na su Faruk 'yan gata ne gaba da baya, sai dai wani irin gata suke samu da ke da wani wawa keken gibi da kuma naƙasu. Gatan da ya rasa wani bango kuma jigo a cikinsa. Gatan da wani lokacin yakan juya musu da wani irin launi mara armashi. Wani gata da bai amsa sunansa ba a lokuta masu yawa. Su ɗin sukan zama har sun ɗara su samun wani abu guda ɗaya. Duk da tarin nasu naƙasun rashin wadata da sukunin rayuwa. Sun darasu da samun 'yancin sakewa da kuma walwala. Kenan za su rayu tare da Momi. Za su zama ƙarƙashin inuwa da mulkinta kamar sauran yaran. Sakin ragowar kayan hannunsa ya sulale ya zauna a ƙasa. Iya wannan tunanin kaɗai ya karya duka sauran guntun karsashinsa. Tunaninsa ya dinga rarrabuwa. A haka dai gata ne suka same shi saboda Abban wani irin dattijo ne mai fafutukar taimakawa da tallafawa dukkan mai rauni. Tun zamanin da mahaifi da mahaifiyarsu ke rayuwa tare, hannuwansa da aljihunsa har ma da lokacin cikin hidimta musu suke. Shuɗewar uba a gare su ya sanya shi sake ninka alkhairinsa, ya sanya hannu bibbiyu ya tallafi rayuwarsu da ta Jadda. A yanzu kuma yana shirin mai da nauyin kacokan bisa wuyansa. Idan ba za ka iya shirya kayan ba, fito haka nan a bar su zuwa gobe ko? Muryar Abban ta baƙunci kunnensa, wanda dole ta sanya shi miƙewa ya ɗebi iyakar abin da zai iya. Ya janyo ƙafafunsa yana fita daga ɗakin. Idanunsa na rarrabuwa a tsakankanin da suka ƙaraci dabdalin rayuwarsu su da Jadda bayan shekaru 3 da rasuwar mahaifinsu. Abin da ya dunƙule waje guda ya bashi adadin shekaru 15 a duniya. Yana riƙe da hannunsa tsam cikin nasa cikin tausayi da nuna kulawa, yayin da yake biye da su a baya, rungume da kayansu jikin ƙirjinsa, wanda ke ɗauri a wani yalolon mayafi. Duk taku ɗaya yana yin sa ne tare da bugawar zuciyarsa. Wani irin shakkun shigarsu gidan yana mamayar zuciyarsa. Dukkan sarewa da kuma rauni tare da rashin gabas suna cika shi. Daidai sanda Abban ya waiwayo a nutse lokacin da suka kawo bakin gate ɗin gidan. Murmushi ya sakar masa a hankali da nufin kwantar masa da hankali. Ya fahimci akwai abubuwa da yawa da ke kai komo a zuciyar yaron game da shigarsa gidan. Shigarsa gidan wani tsohon labari ne da ya jima da shuɗewa. Aƙalla shekaru kusan 2 cir kenan yanzu ake magana. Ka saki jikinka, hakan shine zai sanya ɗan uwanka shi ma ya saki jikinsa. Ka ɗauka a ranka tamkar mahaifinku ne ya dawo. Zan zame muku uba, bango kuma majingina. Muddin numfashi yana yawo a gangar jikina. Ka sa a ranka a yanzu ba ku da sauran matsala ko maraici, ka ji? Abba ya furta yana ɗora hannunsa saman kanshi, ƙauna da tausayinsa yana ratsa shi. Ya jima yana kallon yaron a mabambantan ranaku, lokuta da kuma gurare cikin unguwar. Ya jima da sanin cewa yaron ya fita daban cikin sauran yara. Komai nasa na daban ne, natsuwa da hangen nesansa kawai zai sanya ka yi tunanin ya girme ka. Bai taɓa ji ba, ba zai kuma taɓa iya tuna wani lokaci da ya ji wani ya yi kusa da shi cikin unguwar bisa rashin gaskiyarsa ba. Muddin ka ji wani koke a kansa, to lallai ba shakka taɓo shi aka yi, an shiga gona ko huruminsa. Duk sanda ake irin wannan kes ɗin a mafi yawan lokuta yana tare da mahaifinsa yakan ce, ka bani na yi masa hukunci ko da shi ne da gaskiya. Ya cika zafin rai, ya fiye taurin kai da kafiya. Wannan duka ba ɗabi'u ba ne masu kyau. Ya kamata ya sauya saboda rayuwa. Murmushi Abban yakan saki ya kuma maida dubansa ga fuskar yaron kafin ya ba wa mahaifinsa amsa. Ka gode wa Allah, ba a taɓa kawo maka ƙararsa akan rashin gaskiyarsa ba, ko da kuwa an kawo ƙarar za ka same shi ne a mai gaskiya. Shin me kake nema ko fata sama da hakan? Mahaifinsu mutum ne mai tsananin kawaici, kanshi kawai yake kawarwa yana murmushi. Abban ya wuce komai a wajensa, maƙoci ne mai nagartar da samun irinsa yake wahala. Da haka ne yake ba shi dukkan girma, ba kuma wai don arziki ko dukiyar da ya mallaka ba, don kawai ya cancanci haka. Kana ji na? Abba ya sake faɗa don maido hankalinsa kansa, sai ya gyaɗa kansa a nutse shi ma yana duban Abba. Yauwa mu je ciki, duka su Sadiq ma suna ciki na tabbatar yanzu. Bai Musa ba yayi gaban Abba yana biye da shi yana tsokanar ɗan uwan nasa da ya sake sosai. Farin ciki ne ma kwance akan fuskarsa, da alama ƙuruciya da rashin sanin cikakken ciwon kai ya sanya ko kusa ko alama baya hasashe ko hangen abin da kan iya faruwa ko a kusa ko a nesa, mai kyau ko akasinsa a kansu da rayuwarsu da ma duniyarsu gaba ɗaya. Ci gaba suka yi da tattaki cikin harabar gidan, yalwatacciyar haraba da ke shimfiɗe da interlock. Kana ma gidan kallo ɗaya zaka san akwai sukunin rayuwa a cikinsu. Duk da ba za ka kiraye shi da wani mahaukacin mai kuɗi ba, amma tabbas yana cikin jerin masu kuɗin arziki da wadatar da ya tsere ma neman komai na biyan buƙatar rayuwa. Kamar yadda ya tsere ma rashi ya masa tazara irin ta haihata haihata.
Buɗe mana, Abban ya furta sanda ya ga ya ja ya tsaya ba tare da ya buɗe ƙofar falon da za ta sada ka da ainihin cikin gidan gaba ɗaya ba. Matsawa ya yi gaba kaɗan ya murɗe ƙofar ya kuma tura, sannan ya saka ƙafafunsa cikin falon da ke gauraye da sanyin AC. Ita ɗin ce dai, ita ce mace ta farko da idanunsa suka fara tozali da ita. Bai sani ba, tsabar yadda ya washe ta ne yake kuma ƙyamatar shiga cikin dukkan lamuranta ne kamar yadda yake nuna ƙyamata da ƙin jininsu ƙarara a fili. Wannan shi ya sanya ta zama mutum na farko da ya fara gani. Kai, dakata, ina za ka je, wajen wa ka zo? Wai ban hana ku shigowa gidan nan haka gaba gadi ba kamar gidan tsohon ku? Me ma ya kawo ka da wasu tsummo kara a hannu? Ni ne na kawo shi. Abba da ke bayan sa ransa na ƙuna da jin kalamanta ya furta. Sak ta ɗanyi. Duk da ba wai ta firgita ba ne. Sai tsabar baƙin ciki da kuma zato da ya soma zuwa ranta. Lalle akwai bala'i cikin gidan nan. Ta raya a ranta, tana sake tattara dukkan girarta waje ɗaya ta haɗe. Babu rahama ko ƙanƙani saman fuskarta. Yaron da ke zaune a rakuɓe daga ƙasan kafet ɗin ne ya sake tattara jikinsa waje ɗaya, alamu da ke bayyana lalle ya shiga taitayinsa da sauyawar yanayinta. La, kai ne kuma yau? Ashe za ka sake shigo mana. Yaron da ke fitowa daga kicin ɗin gidan ya furta, fuskarsa na nuna tsantsar farin ciki kamar yadda ya ba da dukkan hankalinsa akan wanda ya jefa tambayar. Hannunsa ɗauke da tray, daga hannun nasa har zuwa ƙafafunsa. Ya tattara baƙin wando da kuma rigar tasa. Kai me yasa baka da hankali ne? Zaka zo ka ajiye min ko kuwa? Hamshakiyar matar da ke zaune saman kujerun falon da ta sake ma yaron tsawa, wanda tamkar ma ya manta da abin da ya fito da shi daga kicin ɗin. Kaf hankalinsa ya tafi ga bakon yaron da ya shigo ɗin, wanda a idanu shekarunsu tamkar ɗaya suke. Juyawa ya zuwa gare ta don aje mata tire ɗin, hakan bai ishe ta ba ta bi shi da wani mummunan kallo, idanunta kamar za su ciro su faɗo ƙasa. Sha sha sha, kamar wani wanda ya ga ƙanin ubansa, sai na yi maganin ku. Ta furta cikin fushi, daga baya baya kaɗan ya ajiye tire ɗin yana fatan kada hannuwanta ya kai kansa, duk da ya san hakan zai yi wuya ko don wanzuwar mahaifinsa a wajen. Musaddiq, maza karɓi kayan hannunsa ka wuce da ɗakin ku da shi dukanku. Zumbur yaron da ke a zaune rakuɓe tsakanin kujerun ya miƙe. Bai jira kowa ba a cikinsu ya yi hanyar ɗakinsu, sai dai yana tafe yana ɗan waiwaye. A sanye ya sakar wa Musaddiq kayan hannun nasa, yana ƙoƙarin maida masa martanin murmushin da yake ta faman yi masa. Mu je ko? Ya sake faɗi yana kama hannunsa. Bai Musa ba ya soma bin bayansa, don zamansa a falon ya yi imani sam ba zai yiwu ba, ko da Abba bai ba su umarnin wucewa ciki ba. Zazzafa kuma tozartaccen kallo take bin su da shi, zuciyarta na mata wani irin suya, ɓacin rai da take ji kamar za ta yi aman zuciyarta. Ɗeba idanuwanta ta yi daga kansu, tana jan ƙaramar kwafa ƙasan zuciyarta. Ita daidai take da su, babu wanda ta shirya bari ya takura rayuwarta ko ya ƙuntata ta. Duk wani motsi nata yana karance da ita har zuwa sanda ya daidaita zamansa saman kujerar sannan ya dube ta yana kiran sunanta. Asma'u. Kallonsa kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ga yaran nan na kawo su, yara ne kuma da kin san su ba wai baƙi ba ne a wajenki, kin kuma san ba su da wata matsala ko aibu ko wani abin faɗa cikin unguwar nan. Alƙawari ne da na yi wa kaina tsakanina da Ubangijina na kuma cika alhamdulillah. Ina fatan za ki taya ni riƙe su bisa amana ko don maraicinsu. Wani kallo take yi masa ranta cike fal da mamaki, ta karkace tana duban sa tare da tattara abin da za ta ce masa. Yanzu bayan naka yaran har yaran maƙota kake yi min kelansu? Ta aje magana tana jin zafi cikin ranta da zuciyarta, tana jin ta ƙuna ba ta tsoron ƙauri. Ta soma gajiya ta kuma soma ƙosawa tare da ɗeba kaso haɗi da tsammani na samun shimfiɗaɗɗiyar rayuwar da ta jima tana mafarki gami da shimfiɗawa cewa za ta samu cikin gidan. A nutse ya daga kai ya watsa mata wani irin kallo. Yau ta fara faɗin hakan, amma kuma ya daɗe yana karantar hakan daga dukkan ayyukanta da motsinta. Na yi tunanin akwai dattako, fahimta da kuma ƙaunar juna a tsakaninmu da har yarana suka fi ƙarfin ki ce riƙonsu kike yi. Na zaci cewa kina ji a jikinki da zuciyarki kina renon 'ya'yan da kika haifa ne a cikinki. Wani abu ne ya zo yi mata tsaye a wuya, ta juya kanta gefe guda tana tattaunawa da zuciyarta kan har abada 'ya'yan riƙo ba 'ya'yana ba ne, 'ya'yan wasu ba za su taɓa zama 'ya'yana ba. Banda ƙaddara me zai haɗa ni da riƙon 'ya'yan wasu? Idanunsa a zube fes a kanta, ya gyara zamansa sosai yana sake ci gaba da kallonta. Ina so ki cire a ranki riƙo kike yi, ba 'ya'yana na cikina ba ma, hatta yaran da na kawo yanzu. Ina so ki ji a ranki tamkar suna rayuwa ne cikin gidan mahaifinsu a gaban uwa da kuma ubansu. Duka haƙurinta ya ƙare, ya tuƙe ta, ta kuma kai bango. Tana jin ba za ta iya ci gaba da zama tana sauraron sa ba, don haka ta miƙe tsam ta kuma je ta gabansa tana barin falon. Da ido ya bi ta har zuwa sanda take shirin ɓacewa ganinsa. Ya jima yana ganin alamun da suke alamta masa akwai matsaloli masu yawa Cikin rayuwar su Faruk, amma ya yi ta ƙaryata hakan gudun kawo damuwa da matsala cikin zaman uwar wani da ɗan wani wanda ke da wuyar sha'ani. Sai gashi a ƙanƙanin lokaci komai yana bayyana kansa daki-daki.